Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 35. Zubewa Sara ta yi a ƙasa, ta ma kasa kuka, sai kalle-kalle kawai take a ɗakin. Can kuma ta girgiza kai tare da faɗin, tabbas wannan ba Khalil ɗina ba ne. Khalil ɗina bai son ganin ɓacin raina kuma bai son damuwata. Dole akwai abin da Aina'u ta yi masa. Hakanan Khalil ba zai taɓa canza min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Sara ta dinga maimaita har kuka ya kubce mata. Ta fi ƙarfin awa guda a wajen kamun ta tashi ta haura sama. Daidai ɗakin Khalil ta jiyo saurin da ya kusa tsayar da numfashinta. Oh my God, Aina'u, you are so sweet. Wallahi kin fi zuma daɗi. Na baki kaina ki cinye tas. Show me, Aina'u. Show me that you love me. Do it properly. Haka dai ya ringa yi. Da mugun gudu Sara ta bar wajen tare da faɗawa ɗakinta. Ko kula su Sauban da ke kuka bata yi ba, ta shiga rera kukan nata. Bata gansu ba, amma idanunta ya gama hasaso mata hotunan su gaba ɗaya a idonta. Da ta kulle idanu abin da take gani kenan. Nan da nan jikinta ya ɗauki wani irin zafi mai tsanani tare da ciwon kai. Sauban ne ya tako ya iso wajen gadon tare da kama rigar baccinta ya shiga ja yana faɗin, "Mommy." Shi ma Sam'an sai ya taho, shi ma yana kuka. Da kyar ta iya kai hannun ta ɗauko su duka ta rungume a jikinta, ta kuma fashewa da kuka. Kamar wanda suka san kukan abin da take yi, su ma sai suka soma kuka. A haka ta shayar da su, hawayenta na ɗiga a jikinsu har suka ƙoshi, sannan ta miƙe. Da ƙyar ta cire musu pampers, sannan ta kai su bayi ta yi musu wanka, ta shirya su duk tana kukan, sannan ita ma ta yi wankan ta fito. Komai bata shafa ba, ta zura doguwar riga tare da haɗa kayanta da na twins ɗin a cikin akwati, ta goya Sam'an, ta riƙe Sauban a ɗaya hannunta, ɗayan kuma ta shiga jan akwati. Tana fitowa Aina'u na fitowa daga ɗakin Khalil, dan bayan sun gama abin da suka yi da Khalil ɗin sai ta shafa hannunta ta shiga bango. Sara daga ɗakinta tana ɓaɓɓaka dariya, dan ba ƙaramin daɗi ganin halin da Sara take ciki tayi ba. Ko kallonta Sara bata yi ba, duk da kuwa tana fitowa ta ganta, amma sai tayi kamar bata ganta ba, don zuciya zata iya sakawa ta caki maƙogwaronta ta faɗi ta mutu. Ke, dawo nan. Aina'un ta faɗi bayan ta murza zafin hannunta. Babu musu Sara ta juyo ta dawo inda Aina'un take. Menene a cikin akwatin nan, kuma ina zaki? Kaya ne na twins da nawa, kuma gida zani. Sara ta bata amsa, cikin zuciyarta tana mamakin yadda akayi take sauraron Aina'u. To ki koma, babu inda zaki. Ai baki fara ganin komai ba tukun. So nake zuciyarki ta buga ki mutu saboda baƙin ciki kamar yadda nima kika ɗanɗana min baƙin ciki. Maza koma ɗaki yanzun nan. Aina'u ta ƙarasa maganar da ƙarfi. My love, me ke faruwa? Faɗin Khalil daga ciki jin ihun Aina'u. No, babu komai, yi kwanciyar ka. Komawa yayi, dama kuma a kwancen yake. Ita kuma ta bi bayan Sara da ke ƙoƙarin buɗe ɗakinta da harara. Tun daga wannan rana Sara ta koma hoto a cikin gidan ita da yaranta. Dan sai ta kwana 7 bata saka Khalil a cikin idanunta ba. Ta yi wani irin mugun rama kamar mai ciwon ƙanjamau. Ga wani irin mugun tsoron Aina'u da take yi. Dan har ɗaki Aina'u ke biyo ta tana bata command. Ita ke musu girki tayi serving ɗinsu, sannan idan sun gama ta je ta kwashe kayan ta kai kicin ta wanke. Da daddare kuma su dame ta da ihu ita da Khalil ɗin. Kwana take yi bata bacci. Amma duk da haka bata taɓa tunanin ta tashi ta raya daren ko da da raka'a biyu ba ne ta kai kukanta wajen Allah. Babu abin da take sai kuka. Sallolin nan biyar dai ba su wuce ta, amma bata son ta yi azkar ɗin safe ba da na maraice ba, ko kuma ta buɗe Kur'ani ta karanta ba. Sai dai ta zauna tsakiyar gado tayi ta kuka. Ɓangaren Khalil kuwa ya fi Aina'u rama. A fuska ne kawai kamar yana farin ciki, amma deep down zuciyarsa ciwo take masa. Duk lokacin da zai sadu da Aina'u koma masa take yi Sara, sai bayan ya kammala sai ta riƙiɗe ta dawo masa Aina'u. Haka shi ma zai ta kuka har gari ya waye. Yanzu sallar ma ya daina zuwa masallaci kwata-kwata, a nan ɗaki yake yi. Kamun Aina'u ta soma kora shi falon, dan Hel ya yi mata warning akan idan har yana sallah a inda kayan tsafinta yake, komai zai lalace. Yau ma Sara na zaune a kan gado tana sana'arta, sai ji tayi an bugo ƙofar da ƙarfi. Da sauri ta ɗago, jikinta na rawa, ganin Aina'u ce. Su Sauban kuwa da ke wasa a ƙasa har sun yo kan Aina'u sun ƙanƙame.
Ki tattara kayanki tsaf ki koma ɗakin ƙasa da zama. Ko da wasa kar in ƙara ganin ƙafarki a saman nan. Aina'u na gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Dan yau kama Khalil tayi a bakin window ɗin Sara yana kallon su ita da 'ya'yanta, kasancewar akwai haske a barandar. Ita kuma Aina'u ta tashi fitsari ta ga dai baya ɗakin, shine ta fito ta gansu jikin window ɗin yana hawaye. Yana jin motsin ta ya share hawaye da sauri tare da soma kame kame. Ɗaki ta nuna masa da hannu, tsuf tsuf ya wuce, ita kuma ta bi window ɗin da harara tare da yin ƙwafa ta bi shi ɗakin. Wannan dalili ne ya saka ita kuma ta kori Sara daga saman saboda bata so ya dinga kusantar su. Ita Sara har cikin ranta ta san Aina'u bata bar Khalil haka ba, amma rashin dabara da hankali ya saka ta kasa kai kukanta zuwa ga Allah. Watan Sara 6 a cikin wannan bala'i, amma ko sau ɗaya bata taɓa jaraba kai kukanta ga mahalicci ba, sai dai kuka. Wani lokaci kuma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuni ta yaye su twins, don daga ita har Khalil ɗin duk sun zama abin tausayi da tsoro, don ba ƙaramin rama suka yi ba. Shi kuwa Khalil duk ranar da ya je asibiti, don asibitin ma ba kullum take bari yake zuwa ba, sai colleague ɗinsa sun yi masa ca akan me ke damunsa, duk ya rame. Wasu kuwa sun fara zargin halin da yake ciki na neman ƙanwar matarsa, don Aina'u kullum sai ta saka shi a gaba sun fita zuwa wajajen shaƙatawa tare, su yi hotuna, wani lokaci ma a hotel suke kwana. Yau ya kasance Sunday, babu inda Khalil yake zuwa. Sai dai sau da yawa basa wuni a gida shi da Aina'u, don yana daga cikin ranakun fita yawon su. Zaune yake a falo daga shi sai gajeren wando. Aina'u ko ta ɗaura kanta a kan cinyarsa tana danna waya. Can wata ƙawarta ta turo mata da bifi, sai da ta gama kallo sannan ta nuna wa Khalil tare da faɗin, "My love, yau wannan style ɗin za mu yi." Karɓar wayar yayi ya kalla da kyau sannan ya ce, "Kuma fa zai yi shuga." Tashi Aina'u tayi tare da faɗin, "Bari ma ka gani, dama ba mu taɓa yi a falo ba." Tana gama faɗin hakan ta kai hannu zata zame boxer ɗinsa. Da sauri ya riƙe tare da faɗin, "Sarah might come out ita da yaranta, mu je ciki kawai, ni kuma a nan nake so muyi." Tashi Aina'un tayi tare da faɗin, "Bara ma ka gani, dama ba mu taɓa yi a falo ba." Tana faɗin hakan ta kai hannu zata zame boxer ɗinsa. Da sauri ya riƙe tare da faɗin, "Sarah might come out ita da yara, mu je ciki kawai, ni kuma a nan nake so muyi." Tana gama faɗin hakan ta silale masa wando tare da soma yi masa blowjob. Tuni ya manta da batun su Zara za su iya fitowa ya hau moaning. Gaba ɗaya ya fice hankalinsa, kuma dama abin da Aina'un take so kenan. Nan da nan ta cire 'yar iskar dogon rigar da ke jikinta ta jefar, ta hau kan Khalil ɗin daidai lokacin da twins suka fito falon kamar an jeho su. Da gudu Sara ta fito daga ɗakin falon, daga ɗayan falon jin ihun su Khalil ɗin a falo, kuma ta ga lokacin da Khalil da twins suka fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara ta faɗi da ƙarfi tare da kai hannu ta rufe idanun twins tana wani irin kuka. Don ko da suka fito suka ga abin da Khalil ɗin yake yi, cak suka tsaya suna kallo. Shi kuwa Khalil wani irin tsalle yayi tare da ture Aina'u yana kare jikinsa, yana mai jin kamar ƙasa ta tsage ya shige. Ganin yaransa sun ga abin da yake yi. Hannunsu Sara ta kama tana kuka tare da shigewa ɗayan falon. Da sauri Khalil ya saka wandonsa ba tare da ya kalli Aina'u ba ya wuce sama. Aina'u kuma tsaki tayi tare da ɗaukar rigarta ta saka ta zauna tana kaɗa ƙafa. Bayan mintuna 30 Sara ta fito ta samu Aina'u a inda take. Zubewa tayi akan gwiwowinta tana kuka sosai tare da faɗin, "Aina'u, don girman Allah, don ƙaunar da kike wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kina ƙaunar ki shiga aljanna kiyi haƙuri ki koma gida, ki fita daga rayuwar mijina, ki warware koma menene kika yi masa, don na san duk abin da yake ba cikin hankalinsa yake yi ba." Faɗin Sara don ta mance Aina'u ma ta daɗe da barin musulunci. Wani irin dariya Aina'u ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi babu uban da ya isa ya raba ni da Khalil, kuma da gaske mijinki ba a hayyacinsa yake ba, amma kuma har ya mutu babu wanda ya isa ya warware abin da na yi." Faɗin Aina'u tare da miƙewa ta hau sama. Sara ta jima tana kallon ta kafin ta koma ta kamo hannun twins ɗin suka fita daga ɗakin, don ta gama yanke hukuncin mayar da su side ɗin Hajiya za ta yi saboda gudun gurɓacewar tarbiyyarsu. Tana shiga ɗakin Hajiya ta idda Laure bisa darduma ta kai kanta ƙasa tana shashsheƙar kuka tana ganawa da ubangijinta. Turus ta tsaya tana auna hauka da rashin hankalinta. Idan dai har Laure za ta yi sujjada tana kuka domin buƙatar ta wajen Ubangiji, To ni me na tsaya yi kenan? Tabbas babu maganin da Ubangiji bashi da shi. Ko da Laure ta ɗago fuskanta yaga-yaga yayi da hawaye saboda kukan da tayi. Zama Sara tayi akan kujera, hannunta riƙe da na twins, tana kallon ta har ta idar da sallah. Bayan ta shafa addu'a sai tayi wa Sara murmushi tana mai miƙa wa twins hannu. Gaba ɗaya sai suka tafi wajen ta. Sara miƙewa tayi ta nufi ɗakin Hajiya, sai da ta ƙwanƙwasa sannan ta murɗa ta shiga. Zaune ta samu Hajiya ta zabga uban tagumi. Duk da irin ramar da Sara ta yi, ba ƙaramin tsoro da tausayin Hajiya ta bata ba saboda yadda ta koma ta yanƙwane. Hajiya, ina wuni? A ɗan tsorace Hajiya ta ɗago tana kallon Sara don bata ji shigowarta ba. Lafiya ƙalau Sara, zauna mana, ina ƴan biyu kyautar Allah? Suna falo wajen Laure. Sara ta bata amsa, hawaye na ciccikowa daga idonta. Wani ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tana kallon Sara tace, Sara, ban san me ke faruwa a cikin gidan nan ba. Komai ya tsaya cak, babu walwala da farin ciki. Zukata cunkusa suke da baƙin ciki. Hasken da ke gidan nan gaba ɗaya ya dusashe. ‘Ya'yana sun manta da ni. Marmari bai taɓa yin yini bai kira ni a waya ba. Muhammad Kabir shi ma bai taɓa kwana ba tare da ya ji muryata ba. Amma yanzu tsayin shekara 1 har da watanni 5 rabon da na ji muryarsu. Ko balle kuma su tako su zo inda nake. Na rasa wannan wani irin al'amari ne wannan, uwata. Hajiya ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Gaba ɗaya sai jikin Sara yayi mugun sanyi ganin tsohuwa na hawaye. Hannunta Sara ta dafa tare da faɗin, Hajiya, kiyi haƙuri. Amma ni a tunanina ba haka nan ba su ya Abdallah za su ƙaurace miki har na tsawon shekara 1 da watanni. Hajiya, addu'a da roƙon Allah har da sadaka zaki fara daga yau akan Allah ya karkato miki da dukkan hankalinsa a kanki. Insha Allah idan muka miƙa wa Allah lamuranmu da kyakkyawar yaƙini, insha Allah zai yaye mana damuwarmu. Hajiya, gaba ɗaya mun mance da Allah, shi yasa shi ma ya mance da mu. Kuma na tabbata idan muka koma gare sa zai amshi buƙatunmu da hannu bibbiyu. Hajiya, ban san cewa duk tsawon shekarun nan aikin banza nake ba sai wajen raya dare na da kuka ba, sai yau da na shigo ɓangaren nan na tarar da Laure na ganawa da Ubangijinta tare da ƙasƙantar da kanta tana kuka. Hajiya, muyi koyi da Laure, insha Allah duk matsalolinmu za su gushe. Shiru Hajiya tayi tana sauraron Sara cike da jin kunya da kuma dana sani akan rashin kai kukanta tuntuni zuwa ga mahalicci. Sai hakan ya tuno mata da marigayi Nuruddin Muhammad, mahaifin su Khalil. Da wani abu ya shige masa duhu ko kuma yana fuskantar matsaloli, nan da nan yake ƙara nau'ikan ibadu akan wanda yake dama, kuma azumin Litinin da Alhamis ya zame masa jiki da kuma sallar dare sai da ya ƙara ninƙawa. Almajirai yake tarawa fiye da 100 kuma ya shiga cikin su su sauke Alƙur'ani sau 10 a cikin sati guda. Sannan ya shiga sadaka a masallatai tare da gidajen marayu. Maƙota kuwa kyautatawarsu daban take. Hakan ne ya saka duk tuggun da ƴan uwansa suke bin sa da shi yake koma musu. Kuma ƙa'ida ne lokaci da yake raye. Tun su Khalil na ƙanana sai ya haɗa kansa har matan sun sauke Ƙur'ani duk bayan kwana 10. Bayan rasuwarsa da kuma yanayin aikinsu gami da maida hankali kan tsantsan boko ya saka suka watsar da komai. Kuma lokacin da yake da rai kullum gidan cike yake cikin sauraron Ƙur'ani ake. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tare da kallon Sara tace, tabbas Saratu, duk abin da kika faɗi haka ne. Wato lokacin da mahaifin su Khalil yake da rai, wallahi kullum cikin gidan nan karatun Alƙur'ani ake saurare. Sannan duk bayan wani lokaci sai ya tara almajirai an yi saukar Ƙur'ani da sadaka. Bayan rasuwarsa ne komai ya watse. Hajiya, a shawarce ya kamata komai da ake cikin gidan nan ya dawo har abada. Insha Allah uwata, na gode miki sosai da tunatarwa. Allah ya miki albarka. Faɗin Hajiya. Sara ta amsa da amin tare da miƙewa ta fita daga falo. A falo su twins na ganin mahaifiyarsu sai suka bar jikin Laure da sauri tare da ƙarasowa wajenta. Sara ta yi ta yi su koma a tafau suka ƙi, haka nan ta koma side ɗinta da su. Babu kowa a falo sai tayi saurin shigewa ɗaki don kallon kujerar da ke falon zai iya saka ta faɗi ta mutu. Don gaba ɗaya hoton Khalil da Aina'u take ganin tsirara akan kujerar. Aina'u ko duk abubuwan da Sara ta tattauna da Hajiya tana kallon komai daga ɗaki. Wani ƙululun takaici ne ya tokare mata wuya ganin Sara tun ba a je ko ina ba tana son lalata mata shirinta. Tashi tayi ta kullo ƙofar, kasancewar ko da Khalil ya bar falon ɗazu ɗakin Sara ya shige ya kulle kansa. Sai ta duƙa ta fiddo wannan tukunyar tare da tura hannu ciki ta ɗauko wannan mutum-mutumin Na itace ta matse saitin zuciyarsa da ƙarfi tare da tsindimawa cikin tulun. Sannan ta kuma cirowa ta ƙara danna ƙirjinsa, sannan ta saki daga sama ya faɗa tsumbul a cikin tulun tare da mayar da tulun ƙasan gado. Sannan ta shafa tsakiyar tafin hannunta. Sai ga hoton Fadwa 'yar wajen Marfu'a, Bobo da Nana 'yar wajen Hassana, Mimi 'ya guda da ta rage wa Na'ima, sai Sulti da Haidar 'ya'yan Nuratu. Wani murmushi tayi tare da zana maciji a hannunta. Nan take macijin ya soma motsi tare da tafiya da sauri-sauri. Ɗaya bayan ɗaya macijin nan ya dinga saran su suna zuba ihu, kasancewar gaba ɗaya suna wasa ne a tsakar gida. Yayin da iyayensu suke makarantar da ke gaban gidan kaɗan. Na'ima ce kawai bata je ba saboda fama da ciwon kai da take kwana biyu. Lami kuma tana ɗaki ta saki AC tana sharar bacci don bata jima da dawowa gidan ba daga gidan Aunty Rosemary. Da gudu Na'ima ta fito jin wani irin mahaukacin ihu da Mimi ta saki sakamakon saran maciji. Daidai na Lami ita ma ta fito da sauri. Akan idanunsu macijin ya sulale ya bi bayan flowers ya ɓace, amma su ba su ga ɓacewar nasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tare Lami da Na'ima suka faɗi haka, sannan suka yi kan 'ya'yan da gudu suna jijjiga su. Cikin ƙanƙanin lokaci har fatan jikinsu ta sauya kala ta koma green, yayin da baƙin kumfa ke fita daga bakunansu suna wani irin jijjiga. Kuka Na'ima ta fashe da shi tare da ɗaura hannu a kai. Can kuma ta nufi gate da gudu ta fita, ko mayafi babu, tana kuka tana faɗin a taimaka mata. Tare suka dawo da maza biyar cikin gidan inda yaran suke ta kai suna ta kuka. Me ya same su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya suka faɗi suna mai isa kusa da yaran tare da taɓa su.